Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin channel ɗinmu ta Sanaz Nomel CB. A yau zan fara kawo muku wani ƙayataccen littafi wanda zai faɗakar ya nishaɗantar da ku, mai suna Matar Ƙanina. Wanda marubuta biyu suka yi tarayya wajen rubuta shi, wato Sanazdiya da kuma Nafsal KZ. Ku kasance da mu ta hanyar yi mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa idan har ba ku yi hakan ba. Idan kun yi haka kuwa, ku danna like akan wannan bidiyon namu da kuma dukkanin videos ɗin baki ɗaya. Za ku iya ajiye saƙo a sashen tsokaci. Kashi na ɗaya. Safiyar ranar Asabar garin Kano ya kasance cikin shiru, don mutane ma jefi-jefi kake ganin su a waje, kasancewa Asabar ɗin ƙarshen wata ne, wato ranar sanitation. A wannan rana da yawa daga cikin mutane ba sa fitowa daga gidajensu sai ƙarfe 11, lokacin an saki titi kenan, kowa sai ya fita ya yi uzurinsa. Masu ababen hawa kenan, wanda ba su da shi ma sukan zauna su yi hira da iyalansu, kasancewar ranar garin yakan yi tsit, babu hayaniya sosai saboda yawancin mutane suna gida tare da iyalansu. Sumayya tana ɗaya daga cikin mutanen da ke cikin nishaɗi a wannan ranar. Yanayin garin ya zo da wata iska mai daɗi da ke kaɗawa. A tsakar gida suka baje tabarma suna shan iska. Sumayya ta kalli yayarta Nasiba ta ce, "Yaya, kin san me?" Kai Nasiba ta gyaɗa alamar a'a. Fatima ta yi saurin matsowa ta ce, "Anti, ba mu sha." Harara Sumayya ta watsa mata sannan ta ce, "Babu ruwanki, uwar gulma." Ta juya ta kalli Nasiba ta ce, "Irin wannan yanayi yana saka saurayi da budurwa cikin nishaɗi. Yayin da suke zance a irin wannan yanayi sukan ji sun ƙara son junansu. Haka zalika uwa za ta ji daɗin kasancewa da 'ya'yanta, kai hatta gidan marayu a wannan yanayi sukan samu kansu cikin nishaɗi. Haka mata da miji ma." Tana kaiwa nan ta miƙe tsaye. Mu kuma a wannan yanayi sai muka ƙare a ɓarar gyaɗa, ko karin kumallo ba mu yi ba. Bara ina zuwa. Ina za ki je? Farida da tunda aka fara magana bata ce komai ba sai yanzu ta yi tambayar. "Ku zuba ido ku gani," Sumayya ta faɗa lokacin da ta zuba slippers ɗinta. "Kar ki je ko ina," Nasiba ta daka mata tsawa. Kallon ta Sumayya ta yi a sheƙe sannan ta ce, "Wallahi sai na je, ki yi haƙuri kawai." Ta wuce ƙofar ɗakin Anty Hadiza, wato kishiyar mamansu. Bugun ƙofar take da ƙarfi, su Nasiba suna hango ta daga inda suke zaune. Buɗe ƙofar Anty Hadiza ta yi tare da leƙo kai, idanunta a lumshe, da alamun bugun ƙofar ne ya tashi daga bacci. "Lafiya kike buga min ƙofa haka?" Ƙugu Sumayya ta kama irin mai shirin yin damben nan. Ranta a ɓace ta ce, "Ina son magana da baba." "To mai baba, sai ki bari ya tashi daga bacci ko?" Ta taɓe baki tare da kallon sama. "Yanzu nake son magana da shi." "To ba za ki gan shi yanzu ba. Idan kuma na kutsa kai na shiga ɗakin fa?" Cikin ɓacin rai Anty Hadiza ta ce, "Sai ki shiga in gani idan ɗakin uwarki ne." Da sauri Sumayya ta kalle ta ce, "Ke ma ai ba na ubanki Yakubu ba ne ba, tunda babu sisinsa a ciki, hatta kayan ɗa." Bata ƙarasa magana ba ta ji Anty Hadiza ta wanke ta da wani mari. Hannu ta ɗaga za ta rama, taraf baba ya riƙe tare da angaza ta gefe. "Amma fa kana gani mari na ta yi." "Ta mare ki ɗin, mara kunya kawai. Kin bi kin addabi mutane, ko masifa a nan ta ganki ta ƙyale." Sumayya. Cikin zafin rai ta matso ta ce, "Amma baba, ka san a irin yanayin nan 'ya'ya suna son su kasance tare da iyayensu domin su faɗa musu damuwarsu, su kuma su share musu hawaye. Amma mu an tule mana damin gyaɗa, mu tsinke, mu ɓare, mu markaɗa, sannan mu dama kunun da za mu yi karin kumallo. Ku kuma kai da wannan ku sha shayi." Ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba da faɗin, "Watan matan nan ɗaya a gidan nan ka kori ummar mu ta tafi gidansu, yau wata 2 kenan shiru babu ita. Gaskiya ana ɗaukar haƙƙin mu, don ko abinci ba isar mu yake a gidan nan ba." Kallon ta yake ransa a ɓace, sai da ta gama sannan ya ce, "Ki jira in fito daga ɗaki, baki bar nan ba in nuna miki ƙarshen rashin kunya." Yana shiga ɗakin ita kuma ta damƙo Anty Hadiza suka fara kokowa. "Wallahi sai kin bar mu mun ji daɗi a gidan ubanmu." Nasiba ta taso da gudu tana kacaniyar raba su, sai jin saukar dorina suka yi a jikinsu tuni Sumayya ta bar faɗan tana neman guduwa. Ya tare ta aiko ya fara jibga, da ƙyar ta samu ta fita waje a guje. "Zo nan, zo nan, idan kika fita wallahi ranki sai ya ɓaci." Sumsum ta dawo ta tsugunna gabansa. Farida da su Fatima sun kafa ido suna kallo kawai. "Ke kika koya wa Sumayya baya wajen rashin kunya ko?" A tsorace ta girgiza kai. "Ki yi magana munafuka, gayyar 'ya'ya mata, duk kun cika min gida, kun ishe ni. Yanzu idan na mutu babu wanda zai gaje ni. Ina amfanin tara 'ya'ya mata? Babu wata rana da zan more ku a rayuwa. Shine na kawo wadda za ta haifa min ɗa namiji, shine kuke so ku ɓarar da cikin? A'a baba, ka yi haƙuri. Ki faɗa wa Sumayya kar ta dawo min gida." Duka suka taso suna bashi haƙuri, amma bai bi ta kansu ba, ya shige ɗaki shi da matarsa suka rufo ƙofa. Suka gaji da tsayuwa a gurin suka koma kan tabarmansu.
Tana tafiya tana goge hawayen takaici, ta rasa wace irin rayuwa ce wannan. Za ta koma inda za a share mata hawayenta. Hango shi ta yi zaune ya tara duwatsu a gabansa, ga tarkacen tsummokaransa yana ta jefe-jefe da duwatsun. Ta ƙarasa gurin ta samu dutse kusa da shi, a nan ta zauna. Gentle shi ne sunan da take kiran shi da shi kasancewar nutsatstsen mahaukaci ne. Ta kira sunan nashi rai a ɓace. Ci gaba yayi da jefe-jefensa, da alama ma bai san tana yi ba. Kuka ta fara yi cikin ɓacin rai, a hankali ya juyo ya kalle ta.
An ɓata min rai a gida, na zo ka share min hawaye, kai ma ka nuna halin ko in kula a gare ni.
Ta gyara zama cikin kuka ta ci gaba da faɗin.
Gentle, duk da na san baka magana, baka komai, amma idan ina magana da kai, kakan sa ni a gaba kana kallo na, da alama kana jin abin da nake faɗa. Duk da dai bai zama dole a ce ka fahimta ba. Gentle, me na yi maka yau a wannan irin yanayin? Kowa yana cikin farin ciki da nishaɗi.
Kallonsa ta tsaya tana yi yayin da shi ma idonsa yana kanta.
Gentle, ka san me? Ta faɗa
ba tare da ta kalle sa ba.
Gentle, babanmu baya ƙaunar mu kasancewar mu 'ya'ya mata, amma me yasa baya duba cewa mu ma 'ya'ya mata muna da rana? Idan ma ba haka ba, ai sai ya duba cewa ba mu muka yo kanmu ba, Allah ne ya halicce mu kuma ya bashi mu a amana. Kullum sai ya yi wa ummanmu gorin rashin haihuwar ɗa namiji, shi ne ya auro wata mata 'ya'yanta biyu duk maza, wai don shi ma ya samu 'ya'ya maza. Wallahi an kusa nema ta a rasa, ina dalili? Baba da kansa ya
Jifan ta ji yayi a gefen kunne. Kallonsa ta yi tare da riƙe gurin cikin jin azabar ciwo. Shiru ta yi don ta san idan tana magana Gentle ya jefe ta, to yana so ta yi shiru ne saboda maganar ba ta da fa'ida ko kuma ba ta dace ba. Amma yau kam ta ji zafin abin. Ba zai yiwu ba ka riƙa jifa na haka kurum ka kurmanta ni, baka da kaico. Ta miƙe tsaye ranta a ɓace ta wuce tare da jan tsaki. Ji ta yi ya sake jifanta a gadon bayanta, ta yi saurin juyawa tare da ɗaukar dutse. Ɗaga dutsen ta yi za ta jefe shi, kawai ta fasa ta ajiye. Kallonsa take yi cike da jin haushinsa, lallai ya manna mata hauka ma da har zai jefe ta. Dole ta nuna masa cewa zuwa gurinsa da take yi taimakonsa take yi da kuma tausayinsa, ba zai yiwu ya mayar da ita sauna ba ko kuma mahaukaciya kamar sa. Ci gaba yake da wasansa hankalinsa kwance, ya ma manta da wace iskar ta kawo ta. Cikin zafin rai ta ƙarasa gurinsa tare da yin bal da kayan da ke gabansa, still bai kalle ta ba. Kai da Allah malam, baka ji ne? Ta yi masa maganar cikin tsawa. Lallai ka raina kanka hankali. Ka kalle ni Gentle, wallahi na daina zuwa gurinka sai ka yi kewata, duk da ba hankali ka cika ba. Tana faɗar haka yayi saurin ɗagowa ya kalle ta. Ta haɗe ranta sosai ta yi masa tsoki ta wuce. Ranta a ɓace ta koma gida cikin takaici da dana sanin fitar da ta yi. An ɓata mata rai a gida, ta fito don ta ji daɗi, Gentle ya raina mata wayo. A zaure ta ci karo da Nasiba, haɗe rai ta ƙara yi don ma kar ta kawo mata maganar baba. Abin da ta ƙi kuwa shine ya faru. Baba ya ce kar ki shigo masa gida. Kar na shigo masa gida, Sumayya ta maimaita kalmar. Haka ya ce na sanar da ke. Cap, to yaya Nasiba, ina zan je idan ba nan ba? Shawara ɗaya ne, ki bari ya fita sannan ki shiga. Idan ya dawo sai mu je mu bashi haƙuri. Kamar ta faɗi abin tsoro, haka Sumayya ta zare ido ta kalle ta tare da faɗin, akan waccan ƴar iskar? Wallahi sai na shiga, sai dai ya yanka ni. Rashin kunyan nan babu inda za ta kai ki Sumayya. Rashin kunya ita ke ceto ni daga gurin waccan azzalumar, ta faɗa tare da shigewa ciki. A tsakar gida ta haɗu da baba yana alwala, da alamar sallar walha zai yi. Kanta a ƙasa za ta shige ɗaki. Kul, kada ki sake ki shiga, ki koma inda kika fito, ya faɗa ransa a ɓace. Nasiba ta kalla sannan ta kalli baba. Baba, daga ina na fito idan ba nan ba? Kar ki mai rashin kunya Sumayya. Rai ta haɗe ta kuma tsaya cak a gurin har ya idar da alwalar. Ba cewa ne ki fita ba? Ɗan kwalinta ta cuge ta fara magana cikin faɗa-faɗa. Wallahi babu inda zani, nan gidan ubana ne, zama daram. Sai ka bari idan ƙauye na je gidan babba, gidanku kenan, to sai ka hana ni shiga. Ni ke faɗawa haka? Shiru dai tana kallon sa. Sumayya, baba ne fa, mahaifinmu, Nasiba ta faɗa cike da mamakin sumin. A ai na san da baba nake magana, amma ai gaskiya na faɗa, zama daram a gidan nan, saboda nan gidan ubana ne. Jira ni in fito, ya faɗa tare da shigewa ɗaki. Cikin ɗaga murya take faɗin, wallahi ba zan je ko ina ba, ka kashe ni baba. Amma kafin nan wallahi in dai ina raye sai na ƙarshen. Bata ƙarasa maganar ba ta ga ya fito da sharɓeɓiyar wuƙa, da gudu ta fita ya bi ta. Tana tafiya tana surutai kamar wadda ta zare. Baba, ka yi haƙuri da ni, duk abin nan da nake yi don in nemo mana 'yancinmu, ka yafe min baba.
Ci gaba ta yi da tafiya har ta kai gidan da take son zuwa. Ɗan kwali ta cire, ta gyara ɗaurin, ta yi masa ture ka ga tsiya, sannan ta shiga cikin gidan. Salamu alaikum a inda sallama bata dace ba. Ta faɗa tana yatsuna fuska. Bilki da ke zaune a tsakar gidan ta yi saurin miƙewa. Me yake nufi da zaki zo har gida mu ki nemi ki zage mu? Kallon sama da ƙasa ta yi mata, sannan ta ce, to algunguma, oh, su cin danko har da kaza, ni kuma in ce me da aka hana ni zaman lafiya a gidan ubana. Inna ce ta fito daga ɗaki, tana tambayar ko lafiya take jin hayaniya. Barka da fitowa wadda ta raba kan ƴa da mahaifi. Hankalinku ya kwanta, ai wallahi tun da kuka haɗa munafurci ni ma sai na rama. Ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba da faɗin. Yadda Hadiza ta ce sai ta ƙarshe na, to ni ma sai na ƙarshen ta. Zan nuna mata true face ɗina. Ranar za ku fahimci ko wace ce Sumayya. Ta juya za ta fita ta ji Bilki ta ce, ai yanzu ya kamata ki nuna mana ko ke wace ce. Wani cup ta ɗauka a gefe, cikin zafin nama ta ɗebo ruwan kwata ta watsa wa innarsu. Kaɗan daga aikina, ta faɗa tare da ba rigar ta iska. A gaban Gentle ta dire tare da zama, sai ajiyar zuciya take, shi kam kallon ta kawai yake yi. Cikin nishi-nishi da gajiyar gudun da ta yi, ta kalle shi. Kai idan na baka labarin ma, jifa na kake, me yasa ma na dawo gurinka? Tashi ta koma can nesa da shi ta zauna, ga mamakin ta sai ta ga ya taso. Harara ta dalla masa, bara na tafi, kar ma ka min rauni, dan na ga yanzu ka tashi daga Gentle ka koma gang. Ta yi gajeren tsaki tare da barin gurin. Ranar dai a titi ta yini tana bulayi, ta tsokani wannan ta zagi wancan, ba babba ba yaro, ba ta ɗaga wa kowa ƙafa. Sai gab da Magrib ta koma gida saboda yunwar da ke cinta. A tsakar gida ta tarar da Baba zaune kan tabarma, Hadiza na kusa da shi. Da farko kamar kar ta shiga, amma da ta ga babu sarki sai Allah sai ta daure ta shiga. Zo nan, Baba ya kira ta cikin faɗa. Har ƙasa ta sunkuya a gabansa. Me yasa baki da mutunci, baki da ɗa'a? Baba ka yi haƙuri. In yi haƙuri kika ce? Eh. Janyo ta ya jibga ya jibga har sai da ya gaji sannan ya ƙyale ta. Ko ƙwalla babu bare hawaye a fuskarta. Gwaggo za ta zo gobe saboda na gaji da halinki, sati guda na baki fitar da miji, dan idan ba haka ba zan aurar da ke ga duk wanda na so. Kuma baba baka aurar da yayin Nasiba ba sai ni? Ta faɗa tana zumɓurar baki. Wallahi ko kina tsafi da jarjaɓa sai kin bar min gida ki je can gidan miji ki yi rashin kunya, miji ya jibge ki. Dariya tai sannan ta zauna kusa da shi cikin barkwanci ta ce, baba gobe idan Inna ta zo tare da Umma za ta zo? Wallahi so nake Umma ta dawo. Gafara can banza shashasha kawai. Sumsum ta tashi ta shige ɗaki. Su Fatima, Farida, Ihsan suna kwance. Nasiba na zaune ta yi tagumi. Jikinta Sumayya ta faɗa tana kuka. Na shiga uku yayi Sumayya, wallahi guduwa zan yi. Ki gudu ki je ina Sumayya? Ai na faɗa miki daina rashin kunya, ba kya ji sam. Ta goge guntun hawayenta ta ce, ai ba mu muka halicci kanmu ba da baba zai tsane mu kawai dan Allah ya yi ma 'ya'ya mata. Wani ma haihuwar yake nema Allah bai bashi ba. Don haka wallahi sai na san abin yi. Ta tashi ta koma gefen su Farida ta kwanta. Ita dai Nasiba binta ta yi da kallo. 10:57 na dare. Wallahi yau ko ni ko ita, abin da kunnen Sumayya ya jiyo mata Hadiza na faɗa kenan. Ta ƙara rintse idanu. Ita a dole bacci take. Bankaɗo ƙofar ɗakin nasa aka yi. Baba da ita Hadizar suka shigo. Ina Sumayya? Baba ya faɗa rai a ɓace. Nasiba ta ce sun yi bacci. Ai wallahi dole ta tashi a nuna mata kuskurenta. Ni za ta watsa uwa ta ruwan kwata? Cap, lallai wuyanta yayi kauri. Hadiza ta faɗa tare da ƙarasawa gurinta ta ɗuma mata duka. A sukwane ta miƙe don dukan ya shige ta. Tana miƙewa tsaye ta kama Hadiza suka kaure da faɗa. Da ƙyar baba ya samu Sumayyar ya hankaɗa ta tsakiyar tsakar gida. Allah wadaran naka ya lalace. Ki fita ki bar gidan nan yanzun nan kafin in illata ki. Baba dan Allah ka yi haƙuri, yanzu fa 11 ta wuce. Farida ta faɗa cikin sanyin muryarta. Duk wanda ya ƙara magana sai na tsine masa. Ita kuwa taurin kai ya hana ta bashi haƙuri. Takalmin ta saka ta fita. ‘Yan uwanta suna ta kuka. Ta yi nisa da tafiya dan har ta wuce unguwarsu. Ta gaji sosai, ga bacci ga gajiya, garin ya yi tsit baka jin komai sai kukan karnuka. Ta jingina jikin bango dan ta huta, ga tsoro ya mamaye ta kamar a mafarki ta ji ana haske ta. Cike da tsoro ta buɗe ido, ta ga mutane kusan biyar tsaye kanta. Da gudu ta tashi ta yanki tsakiyarsu ta wuce. Suka rufa mata baya tana gudu suna binta. Kuka sosai take tana faɗar Allah ka cece ni daga hannun azzalumai. Gajiya ta fara zuwar mata, gashi basu daina binta ba. Ta faɗi ta tashi haka ta ci gaba da gudu. Tana shan wata kwana ta ji an riƙo hannunta tare da shigewa cikin wani ƙaton rami. Ta buɗe baki za ta zunduma ihu, ta ji an toshe mata baki. Ta yi shiru.
Sai ajiyar zuciya take cike da tsoro da fargaba tare da nadama. Kusan awa ɗaya suna cikin ramin, sai da suka ji babu motsin mutane ko kaɗan sannan aka janye hannun da aka toshe mata bakin. A tsorace ta kalli wanda ya toshe mata bakin. Ta dai san namiji ne, amma ba za ta ce ga yadda fuskar shi take ba, kasancewar duhun dare ne wanda babu hasken farin wata. Tashi ta ga yayi ya fita, ita ma a tsorace ta fito ta tsaya gabansa. Kuka ta fara yi cike da tsoro, "Dan Allah ka taimake ni, idan ka bar ni a nan dawowa za su yi su cuce ni." Bai ce komai ba illa juyowa da ya ci gaba da tafiya. Ta yi saurin shan gabansa, "Bawan Allah, ka ji tausayi na, wallahi ji nake kamar hanjin ciki na za su fito saboda tsoro." Ga mamakinta ta ga ya ci gaba da tafiya babu alamun tausaya mata da yayi. "Wallahi ko kashe ni zai sai na bi shi," ta faɗa a ranta sannan ta ci gaba da bin sa. Sun yi tafiya mai nisa ne ta fara gane unguwarsu yake mai da ita. Zuciyarta ta ci gaba da bugawa. Kar dai a ce aljani ne, ta yaya ya san unguwarmu? Ta faɗa a zuciyarta tare da jin fargabarta ya ƙaru. A ƙofar gidansu ta ga ya tsaya tare da bubbuga ƙofar gidan. Jikin bango ta lafe ta rintse idanunta tare da jin wani guntun hawaye a idanunta. Maganar Baba ce ta fargar da ita. "Kai waye da tsohon daren nan?" Shiru, bai yi magana ba illa knocking da ya ci gaba da yi. A hankali Sumayya ta ƙarasa cikin ƙofar ta ce, "Baba, ni ce." "Kewa?" "Sumayya ce." "'Yar kare. Me kika dawo yi gidan nan? Ai ki koma inda kika fito." Cikin tsoro ta ce, "Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka buɗe min, wallahi ba zan sake ba. Na yadda ka aura min duk wanda kake so." "Kin ɗauki alƙawari ko? Dan wallahi kin ishe ni, na gaji da ganin ki a gidana." "Na ɗauka, Baba." Yana buɗewa ya haske su da torchlight, daman kuwa so take ta ga fuskar wanda ya kawo ta gidan. "Waye kuma wannan?" Baba ya tambaya yana dallewa Gentle ido. A tsorace ta yi baya, "Gentle? Dama kai ne? Ta ya aka yi ka san Baba ya kore ni daga gida?" Ba magana yake ba bare ya bata amsa. Juyawa yayi zai bar gurin, ta yi saurin shan gabansa. "Gentle, ina zaka tafi a tsohon daren nan? Ka dawo ka kwana a soro." "Soron ina? Ai sai dai in rufe gidana ku kwana a waje, tunda ke ma kin zama mahaukaciya kamar shi." Baba ya faɗa cikin ɓacin rai. Ta kalle shi ta maraice ta ce, "Baba, dan Allah ka tausaya masa, wallahi akwai 'yan fashi a unguwar nan, kar su cutar da shi." "To to to, mara kunya," ya faɗa tare da hankaɗa ta cikin gida ya kuma kulle. Tana shiga ɗaki ta tarar da Nasiba da Farida zaune kan sallaya, da alama sallah suka idar. Sauran kuma sun yi bacci. Ta shiga ta ji wani baƙin ciki ya turnuƙe ta sai kuka. Haushi ya sa Nasiba ta kasa cewa komai. Ta yi kukanta ta ƙoshi sannan ta nemi guri ta kwanta. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.